Na cire bidiyon ne ba wai dan ina tsoron ki ba, saboda Baby Amal ƙawata ce kuma kowa ya santa, za ta bani shawarar gaskiya kuma ni ma zan bata, shi yasa na ɗauka, amma ba wai na cire ba ne dan ina tsoron ki. Kuma shi best din Amal din da yake zuga ki zai kai ki ya baro ki, kuma shi ma ya san da akwai issue ɗinsa tsakanin ke da shi, amma ya biya miki yake zuga ki ko, to zai kai ki ya baro ki. Wallahi tallahi muddin biki daina gaya mu maganganu ba, ni kuma ba zan fasa sakin bidiyo ba. Bidiyo ina da shi kuma yana wayata, ba zan fasa saki ba. Mu je ni da ke mu zuba ni da ke, ba zan taba daina posting din bidiyon ki ba muddin ba za ki daina gaya magana ba. Wani ne ya ce ki je ki, shi ma wanda kuka je kuka yi lalatan da shi, shi ma ya san ina da bidiyon, kuma bidiyo ba zan goge shi ba, yana wayata. Muddin ba za a daina gaya maganganun banza ba, ni kuma wallahi ba zan goge bidiyo ba. Yawwa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya ji abin da zan faɗa mai, kai comment, kai shi ya ga masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga bidiyon nan, dan Allah dan Annabi kai comment, kai shiya domin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ga bidiyon nan, su je su ga abin da yarinyar nan ta aikata. Wannan dai kun san ƙawata ce ko? Wannan kun san ƙawata ce ko? To ina so duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan pejin nata, ya following ɗinta, ya comment ɗinta, domin ya dinga ganin abin da take postawa. Kin je kin posta bidiyon nan na yarinyar nan, na gaya miki duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mai. Idan ba kai following ɗinta ba za ka ga bidiyon nan ba. Ku yi following ɗinta, zan sa muku ita yanzu yanzu nan a ƙasa, ku je yanzu yanzu nan ku ganta. Na ce miki kar ki sa bidiyon nan nata, kika je kika sa bidiyon nan nata. Duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mai. Me yasa kike yin irin haka? Me yasa kike yin irin haka? Haba Minal, dan Allah dan Annabi, me yasa kike yin irin haka? Wannan fa ba rayuwa bace ba. Me yasa ba za ki rufa yar uwarki asiri ba? Yanzu bidiyon nan da kika yi gashi nan ana ta zance an samu sabon update, wanda bai gani ba kuma an yi cike cire kin ki, shikenan ba komai. Ni dai shawara ce na gaya miki, in kin bi kanki, in baki ba shikenan, sai an jima. Kawata fara mun ɗauka, fara mun ɗauka.
Mu je, mu je, mu je, na ɗauka, mu je, mu je sister.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai jama'a, wani wace iriyar masifa ce? Kafin na ce komai akan Aminu Kano Sele ne da Nana Khadija, ku tsaya, ku tsaya ku ji abin da wannan mata take faɗa. Ku tsaya ku ji kafin na ce komai.
Shegiya wahalalliya ba.
Dan yi shiru ƙawata.
Wanda ta je ta dinga ya ma sunan saurayin nan nata, dan mama, da shi suke bidiyo da wannan tsohuwa a bayan nata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ma kuka yi hoton, dan Allah mutane ku duba kuka ko murmushi babu. Kai ni saboda bakin ciki ban da lafiya na taso saboda in yi muku.
Dan Allah ka tsaye min bidiyon nan. Ƙawata kina ji?
Eh.
Dan Allah dan Annabi duk wanda ya ga bidiyon nan ya mun comment, ya min shiyari ga masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ban taba ganin wannan yarinyar da ta yi magana ba. Ban ma san ta ba, ban san ma a inda take ba. Amma na fito ne kuma haka zalika Nana Khadija ma ban san ta ba, san a inda take ba. Amma shi Aminu Kanan na sanya ba don komai saboda abokina ne. Shi ya gani ya ce yana so ku bar mai kayansa ya daga ta sama.
Eh, me damuwanku?
Shi ya je ya kai kansa.
Kayansa ce, haƙƙinsa ne.
Na me dan ta sa a baya ki fito kaman ki ce wai yarinyar ta cika yar wahala. Ta sa a baya wai wannan tsohuwar a baya. Ita ba yar ƙarya ba ce.
To ina wacce ubanta ya siya mata?
Ba ta aro, ba ta shiga banza. Ta zo ta sa kayan nan kin ce mata muryar ta kamanta maza.
Ehe.
Idan kin raina tsayawa wata ki hau sama ki gyaro shi mana.
Eh. Shi ne mana.
Ban san Nana Khadija ba, ban da wani relation da ita. Amma abin da mutane kuke yi yayi yawa wallahi.
Wahalalliya ce kawai ƙawata.
Ba ku da aiki, ku dinga sanin maganganun da za ku dinga faɗa akan mutum. Wannan wani irin masifa ne wallahi.
Ba ta da tunani.
Duk a cikin bidiyon da ake, wannan bidiyon da aka shi ya bata min rai. Na me za ki zo ke ba ki san su ba, bai san ba, kawai ki zo ki dinga wani magana wai ta sa tsoho a baya.
Dole rai ya ɓaci.
Daidai abin da ta za ta iya ne shi ya kawo kansa. In ma tsirara ta fito haka za ta yi.
Ehe, idan kuma an siya mata a gidansu ne sai ta faɗa.
Shine bayani. Wannan wani irin masifa ne. Ni ba na son wannan bala'i.
Shegiya ita bata ganta ba, ki kalli fuskanta, bakinta ƙato kamar durin saniya, shegiya.
Ki ji fa.
Tsohuwar kilaki ke.
So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku tsaya ku ji me zan faɗa. Idan kun ji ku comment, ku shiya ga masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina son saƙon bidiyon na ya je daidai inda nake so ya je. Ina so ya je wa baiwar Allah nan. So jiya na yi bidiyo, bar dai in ajiye shayi nan. So jiya na yi bidiyo akan wata baiwar Allah da ta fito so ta zagi budurwar Aminu Sele Khadija. Ta zage ta Nana Khadija, ta zagi Nana Khadija, ta ce mata ta sa tsohon kaya da sauransu. So na ji babu daɗi, na ji abin a nan ɗina. Amma ta fito kuma ta bata haƙuri. So da ta fito ta bata haƙuri, mutane yan haɗa faɗa suna ta mata sharing ɗin bidiyo na saboda ƙawata ta faɗi wani furci a kanta, ta faɗa mata kalamai marasa daɗi. So ta fito ma ta ɗan yi bidiyo a kaina, ta kakkafa hotuna na, da fito ta fito ta bidiyo a kaina ta kakkafa hotuna na, ta faɗi maganganun da bai kamata ta faɗa ba. To shi ne na ganta. Ina ganin ta nima ana ta min sharing, ina shiga live sai ta ɗauko ni, sai ji ne ana Baby Kano. Na ce aya gari a gida ya ke? Ta ce min lafiya kalau. Sai a nan dai kun san mata ba wuyar sabo. Ya ta ce zan zo Kano kaza da kaza dai haka muka jo ne. Sai take cewa eh, ta ce baki ga bidiyon da kika mun na miki bai? Na ce na gani wallahi.
Sai ta ce amma yanzu ma zan cire. Na ce okay, to ba damuwa ƙawata, ki cire. Ta ce wallahi ina sauka zan cire. Baiwa Allah na har ta cire bidiyo, ashe haka take da hankali da kirki. Kai ban sani ba, na sara miki ƙawata, ina yin ki 100%. So mutane da gulma suna ta faɗa bidiyon da aka mata ba ta ji daɗi ba, an yaɗa ta, an yi me, an yi me. Na ce ƙawata ta fito ta baki haƙuri, ta ce za ta baki haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri, ni ma na ari bakinta na baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abin da aka miki, an san ba kyauta ba. Kamar yadda kika fito kika ba wa Khadija haƙuri, mu ma komai ya riga ya wuce, an zama ɗaya. Ki yi haƙuri ƙawata, kar ki damun, Allah da ba abin da zai faru. Ki ci gaba da rayuwar ki yar gidana. Bari in ci gaba da shan tina mai daɗi. Sake sake hankali na ya dimuce Allah kai mun sa kai ya tsallake.
Iyayen TikTok. Iyayen TikTok. TikTokers.
Garwashi ya ni.
TikTokers. Tambayar ki zan yi dan Allah.
To faɗi matsalar ki sai in baki amsa.
Wai na ga sai rabon iPhone 16 ake da GLK.
Okay, iPhone 16 kike so da GLK?
Yauwa, kuma ni wallahi ban san inda ake baya ba, da na sani ni ma tafiya zan yi, don wallahi ni ma a taka arzikin nan da ni.
Inna lillahi wa inna ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Yauwa. A.
GLK din zaki je ki karbo da iPhone 16?
Ƙwarai.
Ai ko mai take da suna ba za a baki ba.
Me?
Wallahi saboda na san ba za ki abin da za a baki GLK ba. Ya suna wannan karamar mota ke ko Homa ba za a baki ba. Homa irin wadda ake ja a Abuja, Lagos ko ta wallahi ba za su baki ita ba.
Eh. Saboda me?
Akan a barantana GLK.
A'a, an ce fa kana zuwa Abuja fa za a ce 16 kika zo karɓa ko GLK.
To jeki duk wanda kika ga an bashi wannan abun, wala ya saba hanya. Addinin musulunci ya kauce, yayi ridda ne kawai, bai faɗa a zahiri ba.
To Allah ka sa mu dace.
Sai dai idan masoyinka ne na zahiri na gaskiya ya ɗauka ya baka, amma duk wanda kika ga an bawa mota, wallahi ba dan Allah aka bashi ba. GLK ke so ko da iPhone 16.
To. Eh.
Allah Ubangiji ya taimaka a da lafiya. Daga ranar da na ganki da wannan abun, to na rabu da ke, ba ni ba ke wallahi.
Tsaya. Tsaya.
Ba za ki ga masifa ba.
A'a, ni fa tsaya.
Abokin cin mushe ne ni, rufa min asiri.
A'a, dakata.
Lalin ni kin ga GLK na dan tsaya sai na ga miki GLK na da iPhone 16 dina, sai dai in a neman halak dina zan same su wa'annan na yadda. Kuma sauran sai dai in a gidan mijina ne, in dai a yanzu a irin shekaru irin na mijina ya siya mun.
To tsaya.
Kin ga akwati ita ce mutunci na. Komai shine mutunci na, tsara mutunci ya fi kwana da kuɗi, ba abin da ya dame ni. Barantana ki je ki sujada a baki.
To tsaya. Ni na ji wani wacce ta gaya min fa ba haka tace zuwa ake a zubar da mutunci a ba da iPhone 16 ko GLK ba.
Dan Allah tafi Abuja, ni zan baki ma kuɗin mota.
Tsaya ki ji. Ana zuwa Abuja, tsaya ki ji.
Dan Allah yi min shiru, wallahi ko ki min shiru ko in naushe ki.
Dakata dan Allah. Ana zuwa Abuja maza za su ce wai iPhone 16 kika zo karɓa ko kuma GLK, sai ki zaɓa a ciki.
Na rantse da saboda ke kika fi kowa kyau, saboda ke kika fi kowa.